Da mutane da suke ɗaukar filayen idi suna sayarwa. Yau ga wani bawan Allah, shi ya ɗauki kuɗinsa ya yi filin, ya ci zuwa sallar idi. Wannan abin ba ƙaramin abin tarihi ba ne ƙwarai da gaske. Duk ya samu dama ta mulki a jihar Kano, ba taɓa samun lokaci da ya ɗauki filin masallaci ko da sau ɗaya ya wasa da shi ba. Da ya ƙarshe ma, bayan ya gama, ya ɗauki kuɗin aljihunsa ya sai fili ya yi masallaci, ya kuma da tafiyar fili zuwa kai masallaci idi. A daidai wannan lokaci, kamar da sani, wani ya bazama filin da ke tarihi da wani shekara 1000 ya gindi ba shi na sayarwa. Ranka daɗe, mutanen jihar Kano sun Su ji jawabi na barka da sallah daga bakin ka.
Marasa daraja ba.
Allah ya taimake ka, da fatan Allah ya sa a yi sallah lafiya.
Jama'a, assalamu alaikum. Ina so in fara da godiya ga Allah. Ya nuna mana wannan muhimmiyar rana, wannan rana ta ƙaramar sallah. Muna addu'a yadda Allah ya nuna mana ƙarshen waɗansu masu yawan gaske cikin lafiya da zaman lafiya, kuma ibadun da muka yi, Allah ya ba mu lafiya. Kuma ina kira gare mu da baki ɗaya da mu ci gaba da abubuwa na alheri, musamman irin wanda muka gabatar a cikin wannan wata da ya wuce na Ramadan. Kuma dama ce ta a madadina da mai girma gwamna wanda saura kwanaki kaɗan da mataimakinsa da shugabanninmu na jam'iyya da baƙinmu da muka yi daga wasu jihohi, mu gode wa dukkan al'ummar jihar Kano saboda yadda suka tsaya suka jajirce, kuma da taimakon Allah aka yi nasara. Kowa ya san irin ƙalubale da aka samu, musamman a lokacin zaɓe. Gwamnati ta san ba yadda za a yi al'ummar jihar Kano su zaɓe ta, suka shirya dukkan wasu makirce-makirce na tada hankali da fasa akwatuna da zuba ƙuri'u na ƙarya, musamman wuraren da muke da ƙarfi, domin a sake zaɓe a yi abin da suke so, inconclusive. Wannan tsayawa da jama'a suka yi a jihar Kano abu ne wanda yake jama'a sun cancanci yabo, kuma ba abin da za mu ce sai Allah ya saka musu da alheri. Kuma musamman mutanen NNPP da mutanen Kwankwasiyya musamman, ba abin da za mu ce da su sai Allah ya saka musu da alheri. Dukkanin sadaukar da kai da jihadi da aka yi a wannan jiha Na tabbata duk wata gudunmawa da wani ya bayar, to wannan gudunmawa gudunmawa ce wacce dama ya kamata ya ba da ita domin a ceto wannan jiha. Muna sa ran Allah ya yarda wannan gwamnati da aka rantsar da ita, to ko shakka babu in Allah ya yarda za mu samu canje-canje na alheri a wannan jiha. Saboda haka muna gode muku ƙwarai da gaske, musamman mutane da yawa da suka ba da gudunmawa ta kuɗaɗe, ta lokacinsu, ta shawarwarinsu, ta aikace-aikacensu. Muna gode wa duka 'yan jarida wanda suka ba da gudunmawa domin kawo canji a jihar Kano. Muna sa rai in Allah ya yarda jibi za mu yi taro na taya juna barka da sallah da kuma murna da nasara da aka samu da wa'annan zaɓuɓɓuka tun daga 'yan majalisar jiha da na tarayya da sanatoci da gwamna da ma inda mutanen Kano suka zo suka zaɓi wannan jam'iyya a zaɓen shugaban ƙasa. Saboda haka muna godiya, kuma na san mutane da yawa suna da abubuwa da za su yi su a gida. A nan nake gode muku da kuka zo wannan masallaci muka yi sallah da ku, kuma ina gode muku da ya kasance ga shi kun jira domin mu daɗe wa juna barka da sallah. Saboda haka muna gode muku, kuma lokaci ne da za mu sallami kowa sai jibi idan Allah ya kai mu ƙarfe 4.